Kuma za ku ji irin batakashin da dakarun Jamhuriyar Nijar suka yi a wani farmaki da suka kai na mayar da martani ga 'yan ta'addan da suka saci wasu jami'an tsaro da kuma wasu fararen hula a cikin jihar Tawa. Wanda muka shirya muku wannan labari a wannan tasha ta mu ta Zandar TV Pentcat. Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, mai kallon da sauraron mu a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa idan har baƙo ne kai a wannan tasha tamu, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan lokaci. A sha kallo lafiya.
Nijar can ma kan batun da ya shafi tsaron, inda matsalar ta tsaro ke ƙara rincaɓewa, inda kusan kullum ake jin rahotannin hare-hare da mutuwar dakarun ƙasar da farar hula. Inda ko a yammacin jiya a jihar Tawa an yi ba ta kashi tsakanin dakarun ƙasar da 'yan ƙungiyoyin masu da'awar jihadi. Dakarun dai sun fantsama ne domin ƙwato 'yan uwansu kusan 30 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su a jihar ta Tawa a makon da ya gabata. Abdulrahman Alkasim, wani masanin tsaro a jamhuriyar ta Nijar, ya shaidawa Cima'ila Yusufu abubuwan da yake ganin na taimakawa wajen samun yawan hare-haren da ake kaiwa a kwanan nan.
Abubuwan da suke faruwa yankin gaba ɗaya na Afirka ta Yamma yana da alaƙa da cece-kuce na siyasa da ke da kwai tsakanin ƙasashe ko ƙungiyoyin ƙasashe a lokacin da su wannan matsalolin na tsaro kuma suke ƙara samun gindin zama. Idan aka ɗauka kamar yadda yake can baya, in aka ɗauki Burkina Faso, dama kariyar da take ba nata ce ita kaɗai da saura ƙasashe wanda suke bakin gaba. An ga abubuwan da suka faru a Togo a jiyan nan. Bayan naɗin sabon kumanda da ita Islamic State suka yi a yankin iyaka uku, an ga kuma irin da shi sabon wanda aka naɗa yake zahawa kai hare-hare cikin wasu wurare a cikin ƙasashen ko Mali ko Burkina ko Niger.
Menene kaga ya dace sojojin mulkin na ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar ya dace su yi domin ganin sun taka birki ga ita wannan ƙungiya ta IS a babban Sahara?
Matakan da ya kamata a ɗauka suna da dama. Tabbas magana ta soji, magana ta leƙon asiri, ta kwarmata bayanai da goyon bayan da farar hula za su badawa yana da muhimmanci, amma kuma akwai wata babban magana wadda zawa har yau yanzu to malamai na addini, masana aƙida sai sun taka rawa ciki, malamai na tarihi, manya-manyan masana masu bincike na tarihi sai sun taka rawa a ciki, saboda aksari husa'o'in wanda suke wanda ba na sojin ba ko na farar hula, in ba a yi hankali ba an bar su ga wasu mutane wanda ba su san abun ba.
Ƙasashen kau na IOS za su iya yaƙin ne su kaɗai? Suna da isasshen kayan aiki da sojojin da za su tunkara ita wannan ƙungiya?
A jamhuriyar Nijar, wadda ita ta yi ta fama ta kare iyakokinta, sanin cewa su wa'ancan ƙasashe guda biyu, Mali da Burkina, ba su da sojoji iyakarsu da jamhuriyar Nijar. Har yanzu wannan magana ita ke ake fama da ita, kuma ita ke ƙara raunana yankin. Kuma magana kayan aiki, a gaskiya fi sabilillahi dukkansu suna buƙatar ƙarin kayan aiki. Kenan ya kasance kuma su yanzu wa'annan sabon kan hulɗa da aka samu, su ma ya kasance sun yi wani abu a ƙas wanda za a gani.
To ina aka kwana game da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen IOS wadda aka ce an ƙaddamar hamma tana aiki a wasu lokuta?
To gaskiya yanzu abin da yake da mahimmanci ga su ƙasashen, tabbas niyyar da suka yi na ita rundunar ta ƙasashen ta samu kanta ta yi aiki, to tabbas sai haka kin ya tabbata. Kuma banda shi, sauran wasu ƙasashe kamar su Togo da Chadi da suka shiga cikin atisayen da aka yi wata 2 da suka wuce, to ya kasance kuma su ma su shigo, saboda in kika ɗauki IS ita kaɗai tana da kusan murabba'in kilomita 2,785,000. Abun ba ɗan ƙarami ba ne, aikin babba ne.
Abdulrahman Alkasim kenan, wani masanin tsaro a jamhuriyar Nijar.
Haka zalika za ku ji irin nasarorin da gwamnatin ta yi a cikin 'yan watanni kaɗan bayan kifar da tsohuwar gwamnati a cikin shekara ɗaya, irin nasarorin da gwamnatin ta yi akan harkokin tsaro wanda muka shirya muku a dai cikin wannan shirin.
A daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ke shirin cika shekara guda, za mu fara gabatar muku da jerin rahotanni da suka shafi fannoni da dama a wannan makon, domin duba inda aka kwana tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin demokradiyya a ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta yankin Sahel.
A yau za mu fara duba batun tsaro ne da ke zama tubalin hujjoji da sojojin suka yi amfani da shi wajen kawar da gwamnatin Muhammad Bazoum bayan da suka zarge ta da rashin tsinana komai wajen tabbatar da tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda. To ko ina aka kwana game da batun tsaro a Nijar ɗin tun bayan ɗarewar sojojin kan madafun iko? Wakilinmu na Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Taɓarɓarewar harkokin tsaro a sakamakon hare-haren 'yan ta'adda na a sahun gaban dalilan da sojojin ƙasar ta Nijar suka bayyana a matsayin hujjarsu ta kifar da gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum yau shekara ɗaya. Kuma tun daga wancan lokaci hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar sun sha kirarin ɗaukar matakan ƙara yawan jami'an tsaro da samar musu da kayan aiki a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, musamman jihar Tillaberi. Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Amada Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar jihar Tilaberi, ya ce ko da shike cewa sojojin sun iya nasu ƙoƙari, amma dai har yanzu kam da akwai sauran zomo a kaba.
'Yan ta'adda karhin su ya rage, amma matsala har yanzu dai yana nan. Kowane sahiya yana karuwa fisbidila, an kashe mutane da yawa, an kashe sojoji da yawa, civil da yawa, an tai da bisa, kuma har yanzu mutane da yawa ana menace su bari garuruwansu. Yanzu mutane sun ce za su tashi da kansu su nemo makamai su ma su kama. In an sa wannan karhi biyu tare, ga soji ga mutanen gari, in Allah yarda za samu sauƙi.
Sai dai wasu masana harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin an samu gagarumin ci gaba a fannin tsaro. Malam Abbas Abdulmumuni, mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
An diba 90 saman 100 kwanton ɓauna ne ake. In kun ga kuma shi makiyinka yana kwanton ɓauna, kenan kayi kusancin ƙarhin shi. In an ka ce kamar wanga ikon na yanzu babu wani takunkumi, akwai duka abokanmu da ya kamata mu hulɗa da su na arziki suna nan, kamar sakamakon da za mu samu zai fi muhimmanci ga sakamakon da muka samu.
To amma Malam Musa Mumuni, mai baiwa shugaba Bazoum shawara a fannin harkokin tsaro a lokacin mulkinsa, ya ce Nijar ta fuskanci kuma baya sosai a fannin tsaro idan aka kwatanta da yadda lamari ya kasance a tsawon mulkin shugaba Bazoum.
Saboda in ka ɗauki tun rana 26 ga watan Yuni na shekara ta 2023, mun rasa jami'an tsaro sama ga 780 a hilin daga. To ga lokacin mulkin President Bazoum, cikin shekara 2 da wata 4, abin da muka rasa jami'an tsaro 57. Banda haka, garuruwa da an ka koro ba su da iyaka.
Sai dai babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da sai hancin waɗannan alƙaluma da wannan mashawarcin hambararren shugaban ƙasa ya bayar kan mutuwar sojojin. Amma kuma har yanzu a lokacin haɗa wannan rahoto, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta fitar da nata alƙaluma ba na adadin sojoji da fararen hula da suka halaka a faɗin ƙasar a tsawon shekara ɗaya ta mulkin nata. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen sashen Hausa na DW domin jin wasu ƙarin rahotanni da ma shirye-shirye kan batun na cika shekara guda da juyin mulki a jamhuriyar Nijar. To a yayin da ake ƙoƙarin shawo kan rashin jituwar da ke tsakanin Nijar da kuma makwabciyarta jamhuriyar Benin, wani sabon rikicin ne ya sake barkewa tsakanin Burkina Faso da Benin da kuma Cote d'Ivoire, inda hukumomin Burkina Faso ke zargin su da neman tayar da fitina a cikin ƙasa. Ga dai rahoton Abdulrahman Hassan.
Jagoran mulkin soji na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya fito fili ya zargi Cote d'Ivoire da jamhuriyar Benin da son tada zaune tsaye a Burkina Faso ta hanyar yin maraba da sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasarsu, wato sojojin Amurka da Faransa. Sannan ga tarin 'yan Burkina Faso da ke gudun hijira suna tserewa matsanancin hali na rashin tsaro da ake ciki a ƙasar, wanda a baya-bayan nan Cote d'Ivoire ta tasa ƙeyar 'yan Burkina Faso 173 zuwa ƙasarsu. Tun daga shekara ta 2021, Cote d'Ivoire ke karɓar bakoncin 'yan gudun hijira na Burkina Faso waɗanda ke gujewa hare-hare na 'yan ta'adda, a cewar wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR. Kusan 'yan Burkina Faso 12,000 ne masu neman mafaka ke zaune a wuraren karɓar baƙi yanzu haka a Cote d'Ivoire. Hukumomin na Cote d'Ivoire sun ce suna fargaban kadda kwararar 'yan gudun hijirar na Burkina Faso daga yankin arewacin ƙasar ya janyo masu farmaki na 'yan ta'adda. Laran Gayet Kiyo, wani masanin kimiyyar siyasa daga Cote d'Ivoire, ya ce rashin zutuwa da ke tsakanin ƙasashen biyu wata babbar dama ce ga 'yan ta'adda.
Lorsque un soldat ivoirien traverse de 1 mètre, de 2 mètres la frontière burkinabé.
Lokacin da wani sojin Cote d'Ivoire ya tsallaka mita 1, mita 2 a kan iyakar Burkina Faso, da an kama shi za a ce tsokana ce. Rikicin siyasa tsakanin ƙasashen biyu ya hana ƙasashen su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar 'yan ta'adda. Da a ce a da ne, kafin wannan 'yar tsama tsakanin ƙasashen biyu, tuni sojojin tsakaninsu su ɗauki matakin magance matsalar ta'addancin a iyakokin biyu.
Tout de suite, on considère cela comme étant une agression.
A cikin irin wannan yanayi ne dai, a arewacin ƙasar Cote d'Ivoire ake shirin kafa wani sansanin soji na Amurka domin yaƙar ƙungiyoyin masu jihadi da ke yin barazana ga ƙasashen yankin Gulf na Gine. Sojojin na Amurka za su isa a Cote d'Ivoire bayan an kore su daga Nijar, abinda Burkina Faso ke ganin barazana ce a gare su. To amma Landry Gayet Kuyo ya bayyana takaicinsa akan wannan furci na hukumomin Burkina Faso.
La Côte d'Ivoire n'a pas d'attitude virulente ou de propos.
Cote d'Ivoire ba ta da ɗabi'a ta mugunta ko kalamai masu tayar da hankali, ba kamar yadda gwamnatin Burkina Faso take munanan kalamai ba. A kiyaye kar da ɗauki matakan da za su kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a yankin baki ɗayansa.
Contrairement au pouvoir burkinabé qui a des propos assez
Rikicin siyasa da ke tsakanin Burkina Faso da Cote d'Ivoire, ƙasashe biyu makwabta, na iya haifar da mummunan sakamako kan zaman lafiyar yankin yammacin Afirka. Domin Cote d'Ivoire na karɓar 'yan Burkina Faso mafi yawa a yankin yammacin Afirka da ke zaune a ƙasar, wanda hakan zai iya sa a shiga yin korereniya.
To a gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton kuma.